Rikicin Boko Haram na daga cikin abin da ke kawo talauci. Suka faɗi dalilansu, kuma wannan gaskiya ne, za ka yi da wannan. Saboda mutane da yawa an kori su gidajensu, sun bar gidaje da iyalai. Yanzu adadin yaranmu da sun fi wajen mutum 500 da aka sace su, aka kai su wani yanki a dalilin yin Boko Haram, an babu labarinsu. A dalilin wannan noma ya yi ƙasa, hada-hadar kasuwanci ta yi ƙasa. Kai ka san kasuwar kifi ta Baga a Maiduguri ta wargaje a lokacin. Dole ka yarda da wannan abin da suka faɗa. Na uku sai suka ce bara da roƙo. Kun yarda da wannan? Bara da roƙo na kawo talauci? Na'am? To wani irin roƙo ne? Allah mai kuɗi ne, muna buƙatar kuɗi za mu gyara masallaci. Shi ake nufi? Wallahi mota ta ce mai ya ƙare, ka taimake ni in zuba in je gida. Shi ake nufi? To bari ku je. Qabisatu ibn al-Makhariq a hadithi tabbatacce. Ya je gun manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, tahammaltu hamalatan, na yi alƙawarin biya ma wani buƙata ne, na zo rinka ka bani abin da zan riƙa in biya buƙata. Annabi ce, to zo na tukun, in sadaka ta zan baka. To kafin sadakar ta zo sai annabi ce da shi, ya Qabisatu, roƙon mutane bara in ba a dalili uku ba baya halatta. Ya ce na farko, man tahammala hamalatan, duk wanda ya ɗauki gaban gabaran taimaka ma wani. Misali ka ce wani gidanka ya rushe, zan je in nema maka taimako, to shine hamala. To ne ya halatta ka yi roƙo don ka kai, don ba kanka ka roƙa ba. Annabi ce wannan ya halatta, kuma in buƙata ta biya ka kame. Na biyu ya ce man asabatu ja'ihatun, mutumin da annoba ta fada mai, kadara duk gidan shi ya ƙone, Allah kiyaye, Allah ka tsare, to ita ce ja'iha, to ne halatta ya roƙo. Na uku ya ce da mutumin da man asabatu faqatun, talauci masa ɗaurin talala, har ma'abota hankali mutum uku suka ce kai, wani talauci ya kai shi ƙasa, ya halatta ya roƙo. Sai ce ya Qabisatu, in ba waɗannan ba abin da ka roƙa suhtun suhtun suhtun, haramun kake ci. La ilaha illallah. To kuka kun san adadin mabarata maroƙa sun yawa ƙasan. Dalilin na da yawa, tattalin arzikin babu kyau, hauhawan farashi yawa, rashin tausayi. Wannan sai ya sa nasu nasu ne ya ƙara bayyana, namun nasu ne ya ƙara bayyana. Tunda ana iya ba yarinya kuɗi a tafi a yi fasikanci da ita, kafiri kuwa, inda talauci. Suna kwashe 'ya'yanmu masu barace-barace, wallahi su mai da su kiristoci. Namun nasu suna nan yanzu aka sun zama kirista. Fasto ne ya musulunta a gabana ya ce, wallahi malam kuna sakaci. Shi mutumin Plateau, amma ya ce kuna sakaci. Ce kamar ya ce, to ina son ya ambaci sunan wani gari a nashi yankin. Ya ce ‘ya'yan kunnan masu bara almajirai, akwai wani fasto mai kaza kaza yana da wajen guda 200. Ya sa su a keji, ya killace su, kuma ya canza kwakwalensu da tunaninsu. Ba san me kuke yi ba. Kaga nasu nasu ne, namun ma nasu. Waɗannan yaran za su dawo su yaƙi addinin musulunci da iyayensu da gargajiyarsu kenan misali. Ina shugabanninmu, ina sarakunanmu, ina 'yan siyasa, ina membarorin da muke da su? Ƙaddara inda za a ce wata hukuma ta musulunci ta ba da umarni duk masallatan arewa ai huɗu ba kan wannan matsalar ƙwaya ɗaya, a ɗauki lokaci, zai ja hankali a san cewa a ashe an farka. To kana da shugabancin ne da zai ba da umarnin? Kana da jagorancin? Wannan ya ƙara taimakawa ma'anan nasu nasu ne, namu nasu ne ƙara fitowa fili.